Allah dan Annabi Alhaji, taimako muke nema.
Na so in taimaka muku hajiya. Sai dai matsalar gidana ma, gas ɗin gidana ya ƙare, wallahi ba rufe kwabo ban da shi.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, kar ka rufe, dan Allah ka taimaka.
Ban gane kan na rufe ba.
Ka yi haƙuri, za mu biya ka kuɗin ka, darajar marayun nan na.
Babu maraya sai rago.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja 'yan ƙosai.
Dala yau ta manne, ta yi tsirin da bata taɓa yi ba.
Ai ni ba zan fidda siga na ba sai azumi ya kai rabi.
Ai talakawa suna cikin masifa. Ba ga mutane suna ta ramewa ba saboda rashin ƙoshi.
Ba ka ga kuma gwamnati ta dinga tallafi ba?
Ba na taimaka min da aron kuɗi ₦50,000 aƙalla.
Sai dai da akwai sharaɗi guda ɗaya.
To.
70,000 za a dawo da su.
Kai ka san ko meye maraya? Ka san haƙƙin maraya?
Kukan Marayu.
Da yaushe ne Allah zai kawo mana ɗauki ne?
Tunda kun ga yanzu ina da ₦50, bari in je in karɓo mana Lipton ko da da siga ne, sai mu zo a ɗan sa su ɗan samu wani abu a cikinsu.
A wannan lokacin za ka kai ₦50 a baka Lipton, a baka siga?
In dai ba za mu dawo adalai ba, mu rage cin amana, mu rage zalunci, mu rage fasikanci, mu rage duk wasu abubuwa wanda Allah ya ce baya so, to sannan mu zauna lafiya.
Don lokacin da babanka ya zo ya saman ya lallaɓa ni, ya kanannaɗe ni, na bashi a daidaita, ai ba kai mun sannu ba, amma yanzu ka an zo an tara ku wai wai.
Kai wanne irin mara imani ne?
Daidaita sauna wallahi sai an biya ni, ba ka ba wallahi zan zo tsara.
Kukan Marayu.
Yanzu haka Shahida ce ta dawo daga makaranta ba lafiya. Shi ne na ce to bari in sake zuwa a taimaka min ne don Allah.
Wannan wani irin rayuwa ne. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kukan Marayu.
Mai unguwa, ko Allah ya wakilta ku akan al'umma, kuma duk abin da yake na gaskiya ka san shi, saboda abin duniya ka ɓoye, ka ƙi saita al'umma, ko ka ƙi wa'azantar da su, ko kana jin tsoron zagi, ko kana jin tsoron wani, ga gaskiya ka take ta saboda abin da za ka karɓa a duniya, menene amfaninsa?
Kukan Marayu.
Musa, Musa, Musa ɗan malam.
Gaskiya baba, abinda baba mai rate mun ban ji daɗi ba, amma ta ci darajar ki a matsayin ki na mahaifiyata. Ba na son abin da ranki zai ɓaci ko ki fushi da ni. Dan fushinki razani ne a tare da rayuwata. Mala'ikun rahama ma sai sun yi fushi da ni in har mahaifiyarka tana fushi da kai. Amma ya za a yi baba Mero, in banda abu irin nata, kawai ta tafi ta je ta samu hajiya ta rinka gaggaya mata magana wai akan me za ta aure ni. Matan nan kar ki ga irin fushin da ta yi, sai da na samu na tarairaye ta, na ba ta haƙuri, na lallaɓa ta, sannan fa na samu fa na shawo kanta. Ta yi fushi.
Musa ɗan malam.
Musa, yanzu ni kake gaya wannan maganar? Wato wacce tsoho sa'ar uwarka ita ka bata haƙuri ko ni kuma ka zo kana gaggaya min magana ko? To ai sai ka rufe ni da duka in gani. Ka rufe ni da duka na ce maka.
Aba baba, Allah ya sauke in dake mahaifiyata. Ai ba zai yiwu ba.
To ai wannan maganganun da kake min gara duka da su wa'annan maganganun.
To baba, na ga ita soyayya ina ruwanta da tsoho ko yaro. In dai har an samu jituwa, kana so na ina son ka, babu komai. You see? Wallahi ni a yanzu a ganin da nake mata kallon yar 13 14.
Eh?
Imana abima da addu'a. Menene? Yanzu ta dalilin yanzu aurenta da ne sai kiga an samu, an san irin arzikin da za a samu. Aure arziki ne. Ke ma yanzu gashi ki haƙuri. Ke ma yanzu ba gashi ba kin yi auren nan shiru da ke. Waye miki magana?
Ni ai ba yaro na aura ba. Ba ko ka gani ni daidai ni na aura, kuma zaka je ka auri sa'ar kakar ka ma don wannan matar na ta haife ni.
To ni ai
Kuma daga gani ba shakka wannan mata asiri ta maka. In ban da asiri ba yadda za ka so Hajiya Hafsatu. Fitan min daga gidan nan na gaya maka.
Tana da kuɗi.
Ka fita kan ranka ya ɓaci.
Kuma kina ji ta Za ta je Ingila.
Baka ji ba ko? Baka ji ba?
Wai za a tashe ta.
Fitan min daga gidan nan, fita. Ka fita ka je duk abin da zaka je ka je.
Wallahi sun ce za Wai za su yi mata ko tudu.
Ɗan malam ya ƙi halin malam ya ɗau tsari na wulaƙanci. Ɗan malam ya ƙi halin malam. Ɗan malam ya ƙi halin malam ya ɗau turba a ta zalunci. Ɗan malam ya ƙi halin malam. Ɗan malam ga ɗan malam ga ɗan malam. Ɗan malam.
Me? Me? Me kana ciki?
Yanzu wannan abin da kai ya kamata, ya dace da kai. Kuma wannan tsarin da ka ɗauka ba tsari ba ne wanda yake na wanda ya san abin da yake. Me na zuwa ka je ka samu hajiyar mu kana gaya mata cewa wai na tafi ina zuwa zance gurin gidan su Ismail? Ina ruwanka?
Ina ruwana?
Ina ruwanka mana? Ba aure ba ne? Ko ta aka ba in na je ina son ta zan aure ta, haramun ne? Aure ne fa, ba fasikanci ba.
Tabbas aure ne ba fasikanci ba, amma iskanci, rashin mutunci, kutun gwila da nuna cewa ba isa ba ka je yi, ba magana aure ka je dan Allah da Allah ba. Inda ba mu san ka ba salin alin babu wata 'yar ƙasa sai mu yadda dan Allah ka je, amma ba abin da ke tsakaninmu ba ka je ka ce za ka yi aure da ɗaya daga cikin mahaifiyar ɗaya daga cikinmu, ka ce ba wani abu ba ne. Mu zuba maka ido kai ka ce za ka suka mana rashin mutunci, shikenan ka ci bulus ko? Ƙarya kake wallahi. Wallahi ƙarya kake, ba za mu zuba maka ido ka yi mana wannan rashin mutuncin muna ji muna da kallon ka ba.
Haka ce?
Na faɗa, na kuma maimaitawa, baka isa ba.
Ni kake kalla kake gaya wa haka?
Kaiwa, kai awa, na bi kallo da gudu.
Shikenan, ba matsala.
A kamata da matsalar mana.
Shikenan kawai.
Eh?
Shikenan.
Shikenan sai mu zuba maka ido.
Ai ka san ni waye ko?
Kai waye? Tuna min sunanka ma? Ya mai maiwa sunanka? Gaya min.
Tana ma mazan?
Ai in nuna maka baka da wani muhimmanci a gona balle in san kai waye.
Babu matsala.
Ayo maka mace da matsalar. Na bi matsala da gudu daga nan har bakin farin gogau.
Za ka gane Za a gane.
In gane me? Sai dai za ka gane.
Wallahi zan nuna.
Sai dai za ka gane.
Hannu kake kalla, ka dubi ƙwayar ido na kana gayin zan gane.
Na faɗa maka za ka gane.
Shikenan.
Umma ta gaida Aisha. Ganin kai kaɗai ne ka iya iskanci. Ai kowa ma ɗan iska ne sai dai in bai au.
Wai saboda wai Saboda kaga na ƙyale ka shi yasa kake maganganu.
Kaɗe ni za ka kaɗe ni? Kaɗe ni a'a Kaɗe ni. Kaɗe ni ba ka jiyo da mashin kai yo kaina ba.
Wallahi banda ina duba abokantakar da take tsakanin mu ni da kai. Wallahi sai na nuna maka.
Ai baka duba ba. Tunda har ka je zawarci gurin Hajiya, ai baka nuna abokantaka ba.
Da abokantaka ba za ka je zawarci gurin hajiya ba.
Dan malam ya ƙi halin malam.
Mara mutunci.
Ya ƙi halin malam ya ɗau turba a
Ɗauka kowa tsoron ka yake ji a garin.
Ya ƙi halin malam. Ɗan malam ga ɗan malam ga ɗan malam. Dan malam ya ƙi halin malam. A to me ka dakata.
Ismail, kai tsaya tsaya kai kai. A'a, ya dai? Barka da zuwa.
Mutumin ya kai?
Alhamdulillah, an da lafiya.
Lafiya ya kai?
Lafiya kalau. Kai. Yanzu kake tafi. Ka san ku akwai kura?
Akwai ƙura, me ya faru kuma?
Abin da za a yi, ka je gida, idan ka huta zan zo na same ka kawai. Ni ma dama yanzu an aiken, sai na da na same ka sai mu abin.
Ka sani fa matsala ta da kai kenan. Ya za ka fara gayan magana kuma ka yanke ka ce wani sai na tafi da ai kawai ka zube min zance in ji mene.
Abin ne da nauyi. Wannan karan Musa dan Malam ya shirya ci mana mutunci.
Musa dan Malam me ya aikata? Ni fa matsala ta kai ne ka buɗe baki ka gaya min me Musa ya yi.
Wato wannan karan Musa ya sha kanmu.
Kamar yaya?
Ya ɗebo ta da zafi.
Ya ɗebo ta da zafi? Mu da muke da tekun ruwa ba sai me ya fawa zafin nashi ba. Gaya min menene ma?
Ka san Musa wai zuwa yi ya fara soyayya da Hajiya, har kuma abu yana nema ya faɗa, Hajiya ta karɓe shi.
Wace Hajiya kenan?
Hajiya babu hajiyarka.
Ka dala gafarta. Wata hajiya ta? Ya za ka ma ka gaya min wannan magana?
Ba fa ƙarya. Ni nake gaya maka wannan, kuma ka san ba zan wasa da mahaifiyarka. Ni shaida ne, domin a kansa har nema ta ci mutunci.
Hajiyar tawa?
Abin ba daɗi wa mahaukaci ya cika shi.
Lalle Musa ya ɗebo rigima. Sai na tabbatar wa da Musa cewa na fi shi bala jaɓu, na fi shi cin kai, na fi shi ɗanyen kai. Wallahi. Ka san me zai faru? Tashi mashin nan.
Shikenan, ni ma dama Hajiya ta ce ta aike ni. Zan je, idan na je zan zo gida na same ka.
Musa, Allah ya haɗa.
Ai dole mu yaƙi wuta da wuta.
Kai. Soyayya.
Musa dan Malam ai bai da mutunci.
Da malam, dan malam, dan malam, dan malam. Kar ku sake, ku sake. Ya ƙi halin malam. To sai ku riƙe, ku riƙe. Ya ƙi halin malam, da malam ya ƙi halin
Kai Musa, Musa. Ai gani nan, ina zaka je? Gani nan. Na fito daga abin nan, ya aka yi?
Gidanku in zan je sai na gaya ma? Zan je in gaida hajiyar mu.
Wace hajiya?
Babar ku zan je in gaisar.
Me haɗin kifi da kaska?
Kamar ya me haɗin kifi da kaska?
Me haɗin ka da hajiyar mu? Ni ka sani, ni abu, me haɗin ka da hajiyar?
Dan mutum ya je ya gaida babar abokinsa laifi ne?
Eh, a nan dai an yi laifi. A yanzu dai ka yi laifi. Da sanda ake zaune lafiya, sumul kalau, in ka zo ka ce za ka gaida babata, to na san ɗan mutunci ne kai yayi. Amma yanzu a'a.
Kake ture ni.
A'a, to ai
Dan zan je in gaida babarku sai ya zama laifi?
A ina me haɗin ka da ita? Kai ba ɗanta ba, ba dangin iya ba na baba. Ka zo ka ce za ka je gaida hajiya?
To shikenan.
Eh.
Yayi.
Eh.
Wallahi.
Dawa ya ce ma bai ba.
Wallahi ina tabbatar muku da cewa in mutum bai taɓa ni ba, lafiya kalau za mu zauna mu rabu lafiya kalau da shi, amma duk mutumin da ya taɓa ni sai ya san ya taɓa ni.
Kai awa, kaiwa, cakurici cici kwambenci tabarma kaɗa caca, an taɓa ka. Rashin mutunci za ka ringa yi mana wafilan wafilan, ka ringa yi mana abu. Kar ka sake wallahi, kar in ƙara ganin ka ka zo ka ce za ka gaida babu. Baka da haɗi, ba danginta ba, ba ta haife ka ba, babu dangin iya, babu na baba. To a wani dalili? Me haɗa ka da ba mahaifiyarta?
In dai ka ga ban so babarku ba, to sai dai bayan rai.
Ai ko za ka mutu. Ai ko za ka mutu, zan nuna maka cewa na fi ka hauka.
Me za ka yi min?
Zan nuna maka na fi ka hauka. Ka zo ka ringa yi mana bita da kulli duka kabarin kishiya.
Zan zo ranar da baka nan ai.
Kai me?
Zan yi mata siyayya da dole sai na shige ta ta ƙaunace
Na bi sayayya da gudu. Na ce na bi sayayya da gudu.
Shikenan.
Kan ma ya zama shikenan din mana.
Ba dai hajiyar ku tana raye ba? Ka tabbatar tana raye?
Kamar yadda taka take raye ba?
To sai na so baba ku.
Ƙarya kake wallahi. Na bi so da gudu.
To ai ni kuma ne maka zarra. Tunda yanzu misali in na so baba ku karkari ka ce kai ma za ka rama ka so baba mu. To ai tana da miji.
Wannan matsalar ka ce. Wannan matsalar ka ce, amma inda ka ce sai inda kana raye za ka so babu, baka isa ba. Ka zo ka ringa yi mana ɗauki daidai. Wannan rashin mutunci ka wafilan wafilan. Wallahi ƙarya kake yi Musa. A bar ƙofar gidan nan.
Ba damuwa.
Matsiyaci mara mutunci.
Ko me za ku yi min ne ba zan rama ba. Na san yadda zan rama.
Ka ringa mana ɗauki daidai.
Saboda tsabar rashin mutunci, kana abokinmu, ka san mu, mun san ka. Mu za ka ringa ɗauki daidai a garin nan?
Sai na so babaku. Ina gaya ma, sai dai in ba na raye.
Za ka mutu, za ka mutu.
Ni na gaya ma.
Za ka mutu.
Ai na gaya ma.
Allah kai gaba malam.
Ku bari in gyara.
Na bi gyara da gudu.
Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan malam.
To, yaron nan Musa ɗan malam ba mutunci yake da shi ba fa. Tabbas gudun kai yaron nan ya sa ni a bakin duniya, ya kamata na fita daga hanyarsa. In ba haka ba ina zaune yaron nan zan ji an ce gobe ɗaurin aure yana neman ya auren min uwa. Abin da ya fi dacewa kawai in fita daga hanyarsa shine kawai mafita. Amma in ba haka ba kam wata rana yaron nan sai ya tafka min rashin mutuncin da zai tsayar min da bugun zuciya. Hausawa sun ce dama in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama wuta, to ka shafa wa naka ruwa. To ya kamata kam na nemi tankin da zan tsoma wa kaina ruwa in fita daga hanyar yaron nan.
Insha Allahu Habu Sani Bello, kai za ka yi mulkin Naija.
Ina za ka je? Kai nake jira. Kai nake jira.
Ah, ya kai? Ya na ganka ka tsaya duk kana wani cin magani kamar za ka haɗi taɓarya. Ya akai?
Ai kai na tsayawa a nan nake jiran ka. Yanzu ka rasa wacce za ka je ka ce kana so sai wannan sa'ar mahaifiyarmu. Sa'ar mahaifiyarmu.
Yaya, ni mamaki ka ban wallahi da na ganka a tsaye kana ta ɓaɓɓata rai kamar za ka haɗi taɓarya. Na ɗauka ma wani abu aka ce maka na yi, tunda ni ba wahala saboda Allah. Mutane yanzu yanzu nan saboda ƙina da ake yi sai a ce min na faɗa rijiya na tada ƙura. Ni ka san yadda nake, ba wahala tsakanina da mutane. Na taɓa faɗa rijiya ma aka ce na tada ƙura. Haba yaya, to ai baka san wani abu ba yaya. Ni fa akan wannan matar zan iya ɓatawa da kowa.
Za ka iya ɓatawa da kowa?
Eh.
Yanzu akan wannan matar? Ka zo kana bin wacce ta girme ka, ka ce wani wai za ka iya ɓatawa da kowa? To na gano ka. Wallahi na gano ka. Don wallahi tallahi sai na haɗa ka da 'yan kwamiti yanda za su zo su gallaza ma, wallahi sai ka rabu da ita.
To ai ni na ɗauka za ka haɗa ni da Sirabi'u a nan Supreme Court Abuja. Ka san daga wannan kotun shi kenan ta gagara, kuma sai dai a tafi kuma Majalisar Ɗinkin Duniya a gaya wa Kofi Annan. Su ne dai ƙarshe, duka kotu ta duniya ita ce ƙarshe ta Kofi Annan.
Yanzu ni kake faɗa wa wannan maganar, Musa?
Yaya, bari in gaya ma wani abu. Akan wannan matar zan iya banka wa nan gidan wuta a mutu da liman da na'ibi da mamu, in ya so kowa halinsa ya sallace shi. Matan nan ina jin daɗin zama da ita. Bari in gaya maka, da kofin tangaran take ban ruwa, sai ta tsuguna hacca take min "my love", in ce mata "my dear, my husband, my
Shigo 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 ba zurfi take ma. So kake ka shigo ka afka, ƙarshe rayuwarka ta zo ta dagwalgwale. Haka irin wa'annan manyan matan suke yi.
Na fi son ta a haka. Yawwa, ka kawai ka ƙyale ni, ita nake so. Insha Allahu Habu Sani Bello, kai za ka yi mulkin Naija. Insha Allahu Habu Sani Bello, kai za ka yi mulkin Naija.
Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gane abin da kake nufi. In dai irin wa'annan manyan matan ne, wallahi sai wuyanka ya sake tsan ka zo ka rame, sannan duk gwiwoyinka sun yi sanyi. Amma wallahi zaka ce na faɗa ma, zaka zo lokacin ranar da zaka zo kana da ka sani. Wallahi in baka yi wasa ba haka zaka koma ka yi ƙedamas, wallahi a rasa me yake damunka. Ga kanka ya sake kumbura, ga wuyanka ya yi siriri, ga shi ka koma kamar mai koshoko. In dai irin wayannan manyan matan ne. Wai insha Allah za ka yi kuka, yanzu dariya kake yi.
A'a, to shi kenan, haka za ki tafi da wuri haka?
Anti.
Na'am.
Wani labari nake ji.
Wani iri kuma?
An ce kina soyayya da abokin Isma'il.
Ni? Kwata-kwata ban san wannan maganar ba. Ban san ta ba kwata-kwata.
To zan ce gaba ɗaya ya baza gari duka. Kina soyayya da abokin Isma'il.
Iko sai Allah, ke ku ina kika ji wannan magana? In ban san ta ba.
Ai wannan magana an zo an same ni an gaya ni ma nake ta mamaki. Na san in haka ne, ai ba abin da kike ɓoye min.
Kin san mutane ba sa rabu da gutsuru tsoma. Amma ni ko nake ɓoye miki. Ban san wannan magana ba. Ban san ta ba.
Ba haka ba ne kenan.
Oh, ba ma san ni kuta ma san maganar ba. Ina fama da kansa wannan abin da ya dame ni. Ƙarya suke.
To shikenan.
Kar ki damu wallahi.
Bari in wuce.
To, ke da gida 'yar uwata. To shikenan. Ki gaida gida. Allah ƙara zumunci. Na gode, a gaishe su.
To.
Wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To mu je asibiti mana.
A dai fara mata ɗan abubuwa na gida kafin a ce an je asibiti. Har yanzu dai.
Ko da na leƙa ɗakin ta ɗazu, sabara kawai na gani ta kaɗa ta sha.
Salamu alaikum. Umma, sannu, ya jikin? Baba, sannu. Daga Arzai nake, gidan Malam Sunusi. Shine aka yi tofi aka yi miki kisha.
Ni fa wannan gaskiya ni ban yarda da shi ba. Saboda a ce ko ya taho da abu kuma a ce wai an karɓa lokaci ɗaya.
To ni ne baka yarda da ni ba ko kuma tofin?
Eh, ni gaskiya kai ne ban yarda da kai ba.
Ya za ka ce baka yarda da wannan rubutu ba? Ko ma menene a cikinsa? Tunda dai da bismillah za a sha, ai babu kuma wata matsala kenan a cikinsa. Ta tashi kawai ta yi bismillah ta sha.
Na tashi.
Ɗauki mana ka bata.
Sannu. Allah ya baki lafiya. Shi ma fa baba kika taɓa ba mu tarihi daga hakan ne ko?
Karbi, karbi.
Allah ya baki lafiya.
Bari in je can in samo miki kuma wani abun ko? Ba a zauna ba, ai ka san in aka yi wannan aka yi wannan ba a san ta inda za a dace ba.
Yawwa, da Allah bata ci komai ba, ka tau mata ko da ɗan tsire, ta fi son tsire ko na 2000, tunda mu ma muna buƙata sai mu ɗan ci wanda da tun safe ba mu ɗan ci komai ba.
Wallahi ba za ka shiga ba.
Kamar yaya ba zan shiga ba? Me zan shiga ba ka so in shiga? Me dalili?
Eh, dalili shine da a ce za ka zo ka gaida mahaifiyata ne tsakani da Allah ba da wasu in baka shiga. Amma wannan rashin mutuncin da ka zo da shi ba a gidan nan ba, ka je ka dire shi a waje.
Wannan tsakanina da kai ne?
Tsakanina da kai? To tsakanin ka da waye? Abokina ne fa kai.
Ai kamata ta ka girmama ni, in da ni abokinka ne, yanzu na tashi daga abokinka na koma babanka.
Haka ne, na yadda baka da ta ido. Yau na yadda baka da ta ido. Ni zaka lagaya wannan kalmar?
To tunda babarka tana so na, ai kaga ka zama ɗana.
Kana dai wahala. Kuma zaka gama ka dire. In dai wahalar nan da kai ɗauko kanka ne.
A ganin ka?
Gidan nan dai ba za ka shiga ba. Ka ji na gaya ba.
Ba zan shiga ba.
Eh.
Kake gani?
Sosai.
To yanzu so kake kenan ka cuce ni in yi missing ɗin kwalliyar da ta yi min kenan. Ba ka so in ga kwalliyar da ta yi min kenan in ji daɗi a raina.
Wannan kai ta shafa. Ba inda za ka. Babu inda za ka, na gaya ba. Dole ka dinga faɗin wannan kalmomin saboda baka da kunya.
Nake ji haka ne?
A'a. Wannan marasa mutuncin ne yazo zai rashin mutunci a gidan nan.
Ga kai baka da mutunci, haka da baka tarbiyya, ashe ba kake Ismail.
To ai Hajiya, tarbiyya ce ta sa na ga cewa ba zai zo kawai mana ya shiga mana gida yadda ya ga dama.
Baby.
My love.
To wallahi idan baka bi shi wani sai in tsine maka.
Ki tsine min akan wannan?
Baby na.
My love. Kin san yaran yanzu dole akwai ƙuruciya. Ba damuwa insha Allah. Wata ran zai daina insha Allah.
Ka saki ka taɓa min kafaɗa ka ji.
Wanda ba matsayin mahaifinka yake ba a yanzu ba.
A'a, yana dai zuwa gidan nan, amma ni mahaifina daban yake. Ba haka mahaifina yake ba. Ki dubi shigar shi ba.
Me ya kai?
To ka gaya mun kaf garin nan inda wanda suke da irin wannan shigar.
A'a, to ai suna da hankali. Ya za su yi wannan shigar?
Ba ke kika ce min shigar nan ta nemi ki kyau ba nake dan ke nake yi.
Duk ganin ma shiga irin haka ba.
Gaskiya.
Irin wannan shigar dai.
Gaskiya.
Ta sai wani da wani. Na baka umarni ka durƙusa ka gaishe shi. Ka durƙusa ka gaishe shi.
Zan dai gaida shi amma ba zan durƙusa ba gaskiya Hajiya, ki yi haƙuri.
Umarni ba na baka.
Akwai iya abin da zan iya, akwai abin da ba zan iya.
Kana so ka gama lafiya uwa fa?
Ƙwarai kuwa.
Ta ce ka yi ka ƙi.
Eh, kai ai taka ka killace ta a gida ko? Baka je ka kai mata wannan rashin mutuncin ba.
Na baka umarni.
In kin san abin da ya faru, yana zama da 'yan unguwa ana bushi, shi yasa.
Za mu je ka ɗauki mashin ɗin ka shiga mai da shi.
Ba komai. Zan shiga da babur saboda yara kar su karce mu. Shigo min da shi ciki. Ya shigo malam. Ya buɗe gate sai ya shigo min da shi. Buɗe gate. Magana nake ma kana ji na.
Ina jin ka. Ai kunne yake ji.
To buɗe gate ka shigo min da babur.
Na ji.
Hajiya, yi masa magana ya shigo min da babur saboda yara ko?
Ismail.
Na'am.
Ba ku baka tarbiyyar banza ba fa.
Haka ne.
Gaya magana ike ga maka na ji ka buɗe gate shigo masa da mashin ɗinsa ciki.
Ai Hajiya. Rashin bani tarbiyyar banza shi yasa na ga abun banza bana goyon bayansa. Ki yi haƙuri.
Dole sai ka shigo da shi.
Ka shigo min da babur ɗin. Ina jiran ka.
To shikenan.
Ka je kuma in masu naman nan sun gama sai ka zo ka gaya min ka ɗan samo kai ma sai in siya maka. Allah ya raya mana kai.
Amin.
Sannan.
Amin.
Na.
Zan shigo ma da mashin bari sake kayan zaka san me kake ci.
Ya za a yi?
Ba dai.
Sannu. Jummai. Subhanallah. Jikin ne? Sannu Jummai. Inna lillahi. A wannan kina ji? Asibiti za mu tafi gaskiya, jikin nan naki na ga ya matsa. Bari in ɗauko miki gyalen ki sai mu tafi asibiti. Sannu Jummai. Ungo tashi. Tashi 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 tashi. Ba a wasa da jinya. Sannu. Jikin nan naki dole sai. Sannu. Ka yi haƙuri mu je asibiti.
Ismail, ya na ganka wani iri kuma daban haka?
Haba kai ko da Allah ya zaka yi min wannan tambayar Hamisu bayan ka riga ka san halin da ake ciki.
Musa?
Wai Musa ya zo gidanmu a kan shi wai har Hajiya tana cewa za ta tsine mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsinuwa kuma?
Wallahi ka tace.
Kai. Wannan yaro ya zame mana annoba. Mun ɗauko musifa. Ka san me ya faru kuma? Ai gaya maka ne ba saboda ba na son ka ƙara shiga wani tashin hankali. Nan na zo sai gashi wai yana ƙoƙarin shiga gidanmu ko ya sami yaron da zai shiga, wai yana son ya magana da Hajiya.
To, Hajiya ka?
Wai ƙwarai kuwa, da ne magana wai ai ba laifi ba ne so ya haɗa biyu, shi ai mijin mata huɗu ne. Na ce to ba a nan ba. Sai da ne masa ɗan ƙaramin hauka kamar na sha ƙwaya, sannan fa bawan Allah nan ya bar ƙofar gidan. Rashin mutuncin ya yi yawa. Yana nema ya sha gabanmu, ya ma sha gabanmu. Laifinka ne ma Ismail, kai ka ja mana wannan musifa.
Kamar ya?
Wani irin abu ne ban hana ka karkai ba, na ce a bar abin nan lokacin da za ka yi wa Musa abin da ka yi masa ya ja mana wannan matsala. Ka ce ai ba wani abu, rayuwa ce kaza da kaza, ga abin da rayuwar ta ja mana kenan.
Kaga idan abu ya riga ya wuce ba a dawo da shi. Dan ban ga amfanin dawo da shi ba, so dai kake kenan kai mun fahimi ko ba haka ba?
Ba magana fami ba ne, ai abin da ya shafe ka ya shafe ni.
To shikenan ni zan kawo ƙarshen abu. Ai na san matakin da zan ɗauka duk yadda za a yi sai na kawo aya na dasa aya ya daina wannan abin. Sai na haɗa mai na barin ka zuba ido kai kallo.
Ai ba magana barin gari ba, in barin duniya ne akan wannan rashin mutuncin da Musa dan malam yake mana, ina goyon bayan ka. Ni kaina hanyar da zan bi inda ba da ba tuni ban make shi na aika shi inda ba zai dawo ba. Haba haba, ai wasa ai wasa banda tsikarin uwar miji da taɓarya. Iyayenmu? A'a.
Dan Allah dan Annabi Alhaji taimako muke nema.
Na so in taimaka muku Hajiya. Sai dai matsalar gidana ma gas ɗin gidana ya ƙare wallahi ba a rufe ni. Kwabo ban da shi a
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri kar ka rufe, dan Allah ka taimaka.
Ban gane kan na rufe ba.
Ka yi haƙuri za mu biya ka kuɗin ka darajar marayun nan namu.
Babu maraya sai rago ba.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited Gwammaja 'yan ƙosai.
Dala yau ta manne ta yi tsirin da bata taɓa yi ba.
Ai ni ba zan fidda siga na ba sai azumi ya kai rabi.
Ai talakawa suna cikin masifa. Ba ga mutane suna ta ramewa ba saboda rashin ƙoshi.
Ba ka ga kuma gwamnati ta dinga tallafi ba?
Ba na taimaka min da aron kuɗi ₦50,000 aƙalla.
Sai dai da akwai sharaɗi guda ɗaya.
To.
70,000 za a dawo da su.
Kai ka san ko meye maraya? Ka san haƙƙin maraya?
Kukan marayu.
Da yaushe ne Allah zai kawo mana ɗauki ne?
Tunda kun ga yanzu ina da ₦50, bari in je in karɓo mana Lipton ko da da siga ne, sai mu zo a ɗan sa su ɗan samu wani abu a cikinsu.
A wannan lokacin za ka kai ₦50 a baka Lipton a baka siga.
In dai ba za mu dawo adalai ba, mu rage cin amana, mu rage zalunci, mu rage fasikanci, mu rage duk wasu abubuwa wanda Allah ya ce baya so, to sannan mu zauna lafiya.
Don lokacin da babanka ya zo ya saman ya lallaɓa ni ya kanannaɗe ni na bashi a daidaita, ai ba kai mun sannu ba, amma yanzu ka an zo an tara ku wai wai.
Kai wanne irin mara imani ne?
Dole ka sauna wallahi sai an biya ni ba ka ba wallahi zan kai tsara.
Kukan marayu.
Yanzu haka Shahida ce ta dawo daga makaranta ba lafiya.
Sarki ne.
Shi ne na ce to bari in sake zuwa a taimaka min ne don Allah.
Wannan wani irin rayuwa ne.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kukan marayu.
Mai unguwa, ko Allah ya wakilta ku akan al'umma, kuma duk abin da yake na gaskiya ka san shi, saboda abin duniya ka ɓoye, ka ƙi saita al'umma ko ka ƙi wa'azantar da su, ko kana jin tsoron zagi ko kana jin tsoron wani, ga gaskiya ka take ta saboda abin da za ka karɓa a duniya, menene amfaninsa?
Kukan marayu.
Ismail, ban ji ka ce komai ba.
Eh, dama magana ce nake so ni da ke mace.
Na'am.
Wato wani al'amari ne da yake faruwa, gaskiya ba daɗinsa nake ji ba ko kaɗan.
To ita gwada lafiya.
Lafiyar za a ce, amma dai ba lau ba. Shi Musa ɗan malam, idan kika tsaya kika kalle shi za ki ga cewa abokina ne. Sannan kuma bai dace a ce ki rasa wanda ki ƙulla alaƙa da shi ba sai duk mazajen da ke duniyar nan ki rasa wanda za ki kalla, duk a maza nan masu mutunci sai shi. Baya ga haka, mutane ya san kallon ki a matsayin wacce kike bin yaro wanda bai wuce sa'an ɗanki ba. Duk abin da ya shafi mutuncin ki dole ne a ce an kiyaye shi. Sannan kuma ni kaina ina cikin wani yanayi saboda duk inda na wuce nuna na ake da ke sannan saci kayan wani, haka bai dace ba. Shi ne dama nake so in shawarce ki, gaskiya ina ganin da haƙura kike da shi, in ma wani ne zaki samu sai ki samu ki aure.
Ismail, me isa baka samo min miji da zan aura ba? To shi nake so. Shi ya kwanta mu a zuciyata kuma shi zan aura. Ma ji in gaya ma. Kowa da ya taso maganarsa sai akan aure na? Kowa in ya taso sai kan aure na? Haramun zan aura? Ra'ayi sunna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne. Ina dalili?
To, ni da abin da ke dubawa shine za ki iya auren wanda kike so. Da dama a baya ba kike cewa a'a ba. Kin sannan ai Hausawa suna cewa ana barin halak dan kunya. Wannan ai shine abin dubawa.
Wannan halak ɗin ba zan bar ta ba. Ba ruwan da wata kunya. Ai Allah ne ce ai auren. Kuma ina son sa, kuma shi nake ra'ayi, shi kwanta mu a zuciyata. Ehe, na dalili. Idan za ka fara ɗaukarsa a matsayin uba, ka ma ji na gaya maka, ka fara. Ka ma ji na gaya maka. Ehe.
Lallai akwai rikici a matsayin mahaifina. Ai wallahi ba za ta yi ba. Ciao.
Musa ɗan malam. Ga Musa ɗan malam, Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa ɗan malam. Musa, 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 Musa ɗan malam. Musa gashi nan, Musa ɗan malam. Musa gashi nan, Musa ɗan malam. Ga Musa, Musa ɗan malam. Kai Musa ne, Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa ɗan malam. Musa ɗan malam. Musa ɗan malam. Eh, ɗan malam. Ga Musa ɗan malam. Musa ɗan malam. Musa, Musa ɗan malam.